To a ina za wani hadisi za a tashi?
Babu suwaki aka ce za a yi.
Babu siwaki.
No.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu siwaki. Wannan babi ne a cikin aswaki. Yin aswaki, matsayin aswaki da addini da kuma yinsa a wajen alwala. Cewa ana buƙatar wanda ya alwala. An Abi Hurairah, alhadisul awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairata, an kaɓa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashukka ala ummati, in ban da ban san in wahal da al'ummata, la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, da na umarce su cewa duk sanda za su yi sallah to lalle su yi aswaki kafin su yi sallah. Da lalle su yi aswaki kafin su yi sallah. A wannan hadisin ba kawai Buhari da Muslim ne suka ruwaito shi ba, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sun ruwaito shi. Yasa wannan hadisi ne da duk littattafan nan shida ba wanda bai ruwaito shi ba. Daga wannan hadisin ake fahimci cewa ashe abin da aka umarni da shi ya zama wajibi, cewa umarni hakika ne a cikin wajabci. Umarni ya zo ba bisa wajabci ba to majazi ne, yadda da ya sha Allah dan Fodiyo yake faɗa a Alfiyatul Usul: al'amru bi fa'al wa hay fil wujubi haqiqatun wa qila fil mandubi. A to wannan hadisin da yana cikin hujjojin wanda suka tafi kan cewa umarni yana nuna wajabci, wanda mafi yawan malaman fiqhu da malaman ilmul kalami duk akan haka suke. Gashi ko ba wani malami da ya tafi akan cewa yin aswaki wajibi ne. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ya umarci al'umma da aswaki ba, duk da cewa wasu hadisan sun zo da nuna ayi aswaki, amma ashe wannan nuna aswakin bai kai ga matsayin umarni ba. Da ya kai ga matsayin umarni sai a ce yin aswakin ya zama wajibi. Imami Shafi'i ya ce da a ce aswaki wajibi ne, ai manzo Allah ba zai kyare al'umma ba sai ya ce su duk wahal su da su din da zai, ko da zai wahal da su. Akwai wasu malamai da suka ruwaito daga Dawud da Zahiri cewa yin aswaki a yayin sallah wajibi ne.
No.
Illa dai iyaka akwai wanda suka ruwaito daga gare shi cewa barin aswaki ba ya ɓata sallah. Haka akwai ruwaya daga Ishaq ibn Rahuya cewa yin aswaki wajibi ne, cewa inda gangan mutum ya bar aswaki to sallarsa ta ɓaci. Illa dai daga malamai da yawa na daga baya sun ce wannan ruwaya daga Ishaq ibn Rahuya bata inganta ba. To wannan dai hadisin kenan. Shi dai aswaki an samu farala tasa da yawa ta fuskoki daban-daban, kamar hadisin da Bazzaru da Abu Nu'amin suka ruwaito shi cewa idan mutum ya yi aswaki sannan ya yi sallah, to mala'ika zai tsaya a bayansa yana sauraron karatun da yake. Shi kenan sai ya zamo saboda ya yi aswaki, yanda yake karanta ƙur'anin sai ya zamo yana jawo hankalin wannan mala'ika har ya dinga matsowa kusa da shi, a ƙarshe ya ɗora bakinsa akan bakin mutum.
No.
Ya zama duk abin da ya fito daga ƙur'ani shi bakin mala'ikan yake shiga, wanda wannan ai wani matsayi ne babba. A ruwaito hadisin nan dai daga Sayyidina Ali marfu'i, a ruwaito kuma daga reshi mawqufi.
No.
To an samu dai hujjoji da yawa da suke nuna matsayin aswaki, kuma malamai suka ce shi aswaki ana son sa a gurare daban-daban, sun kai kamar guri 10. Na farko dai ana son aswaki sanda za a karanta ƙur'ani. Na biyu, ana son aswaki idan haƙora suka yi fatsi-fatsi ko suka yi dauɗa. Na uku, ana son aswaki in mutum ya dawo gida, wato zama mutum yana shiga gida ya ɗau aswaki ya. Na huɗu, ana son aswaki in za a kwanta bacci. Na biyar, ana son aswaki in an farka daga bacci.
Na shida, ana son asuwaki in an ci abinci. Na bakwai, ana son a yi asuwaki bayan an yi sallar wuturi. Na takwas, ana son yin asuwaki a wakacin sahur, wato can wajen ƙarshen dare. Wanda Ibn Abdulbarri ya faɗi waɗannan guraren uku, da yayin cin abincin da bayan an yi wuturin da kuma lokacin sahur. Waje na tara da ake son asuwaki in bakin mutum ya sauya. Waje na 10 shine yayin alwala. Yayin alwala. To, wannan da yake nan bayani akan wannan hadisin. To, kuma kwana mu tashi akan hadisi na biyu. Alhadisu sani. Allah ya mana taimako.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.